Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 17. Mafida kuwa ƙofar gidan sai Imran ta fakin, ta buɗe motar ta shiga gidan kamar yadda ta saba. Zaune ta tarar da Umma da Anti Suraya suna zaune suna hira, ta sallama ta shigo gidan kanta a ƙasa. Anti Suraya ta amsa tana faɗin, "Sannu da zuwa, Mafida." Murmushi ta durƙusa a ƙasa ta ce, "Ina yini, Umma?" Umma ta ce, "Lafiya lau, Mafida, ya mutanen gidan?" "Lafiya ƙalau, ina kwana, anti?" Anti ta ce, "Lafiya lau, Mafida, ta so ki zo ki zauna mana." Ba musu ta miƙe ta karasu ta zauna a gefen tabarmar kanta a ƙasa. Anti Suraya ta miƙe ta ce, "Bari na kawo miki ruwa." Da sauri Mufida ta ce, "A anti, ba sai kin wahala ba, da gida nake." Komawa ce ta zauna tana faɗin, "To shikenan. Ba mu samu labarin sa ba ko?" Ta faɗa tana kan ta faɗa kanta a ƙasa tana jiran amsar su. Shiru har yanzu Mufida, muna nan dai muna ta da Anti Suraya ta bata amsa. Muryar ta sanyaye. Shiru Mufida ta bata sake cewa komai ba, amma bata sake magana ba, suka shiru. "Umma, bari na koma gida," ta faɗa tana miƙewa sai dan abin da ya kawo ta jiki na. Sallama suka yi, ta tafi jiki a sanye kamar wacce ƙwaya fashewa a ciki. Bayan fitar ta, Anti Surai ta kallo mata ce, "Umma, yarinyar nan tana ƙaunar Imran sosai. Ki duba yadda take zariya a gidan nan tun daga lokacin bacewar shi." Girgiza kai Umma ta ce, "Ni ma na ga alamun hakan, Surayya. Alamunta sun nuna ƙaunar shi take, ba wai don yana matsayin ma'aikacinta take zariya a nan ba. Daga farkon zuwanta zuwa yanzu ita ma ta rame sosai. In Allah ya bayyana Imran, ina shi ina auren yarinyar nan, ai ta fi ƙarfin shi." Murmushi Umma ta ce, "Allah kaɗai ya san abin da yake ɓoye. Mu ci gaba da addu'a kawai." Sallamar Janna ce ta katse masu tunani, ta shigo kamar ko da yaushe fuska a cunkushe. "Umma, sanin da gida." Anti Suraya san abin da ta ce kenan, ta ajiye jakarta da mayafin, ta juya ta koma sauro, ta buɗe ɗakin da yake mallakin Imran ta shiga. Ɗakin ta zan kullum sai ta shiga ta share ta gyara komai, dan nan ne ya zama wajen zamanta. Karewa ɗakin kallo take yi, tana jingina da bango tana kallon hotonsu lokacin tana shekara 5 a duniya. Ya ɗauke ta kanta na kafaɗa shi tana dariya, shi ma haka. Dariyar ta kafin hawaye mai gurbin dariyar ta zube a wajen tana kuka. Anti Suraya ce ta shigo ɗakin, ba ta ce komai ba. Ta ɗago ta tare da ɗago kafaɗar ta suka fito tsakar gidan, ta zauna da ita kan kujerar ta zauna a gefenta. Ta ce, "Haba Jannat, wai har yanzu ba za ki daina wannan koke-koken ba? Kukan nan da kike yi ba shine magani ba yanzu. A duk inda yake a mu yake buƙata, ba wannan kukan naki ba. Mun san dole ki kasa jure rashin shi, amma haƙuri zaki. Ki daure ki kuma miƙawa Allah lamuranki." Umma da take kallon ta cikin tausayi ta ajiye zuciya, domin ta san in aka cire ta a wanda ya damu da abatan Imran, Jannat ce za ta biyo baya, ita kuma dan ta kasance uwa ne, amma da za ta iya cewa Jannat ta fi kowa shiga damuwa game da rashin shi. Yana ta shiga damuwa, ta san ko ƴan uwansa ba su shige ta ba, saboda ita da shi ta saba fiye da kowa a duniya. Shi yasa take tausaya mata. "Ki yi haƙuri kin ji, Khadija, ta shi ki ci abinci," Umma ta faɗa tana kallon ta. Bata yi musu bata share idan ta miƙe ta shiga kicin. Sai da aka yi magarba sannan ta shiga gidansu. Abba yana zaune yana lazimi, gwaggo na gefen shi, ta shiga ta zauna tana jiran Abba ya idar dan ya ce daman ta zo. Sai da ya gama ya kalle ta ya ce, "Jannat, jiya wani yaro dan nan makotan mu ya zo ya same ni akan yana son ki da aure." Gabanta ne ya fada har bata san lokacin da ta dafe ƙirjinta ba, ta ɗago ta kalla abban nata. Ta ce, "Aure kuma, Abba?" Daga mata kai ya ce, "Aure mana Jannat, ko haka zaki zauna baki aure ba?" Shiru ta yi kanta a kasa, gabanta yana faɗuwa, ta kasa cewa komai. Abba ya dora da faɗin, "Na ba shi dama na ce zo ku tattauna gobe da yamma. In Allah ya haɗa shi kenan, kuma ba shi ne mijin ba sai mai fatan Allah ya kawo mijin naki." Shiru ta bata ce kuma bai sake cewa, "Baki ji me na ce miki ba ne?" "Na ji Abba, Allah ya kai mu gobe." Ya amsa da amin, ya miƙe ya fita saboda kiran isha'i da aka yi. Yana fita ta fashe da kuka ta fada jikin gwaggo. Gwaggo da take kallon ta da mamaki ta ce, "To Jannat, me kuma na kukan? Kin san halin mahaifinki. Tunda samari suka fara zuwa suna samun sa, zance ya kare. Ki ya haƙuri kawai, ki kwantar da hankalinki kuma ya abin da ya ce." "Gwaggo, a wannan halin da nake ciki na rashin yaya na, ta ya za a yi min zancen aure?
Na yi aure ma a wannan halin kamar na ci amanarsa ne, don na tabbata inda ni ce ba a gani ba, yaya ba shi da nutsuwar da zai yi aure har sai na dawo. Ta faɗa cikin muryar kuka. Shiru gwaggo ta bata ce mata komai ba, don bata san me za ta ce mata ba. Hakan ya saka ta ja bakinta ta shiru. Sai da ta gaji da kukan dan kanta sannan ta miƙe ta yi alwala ta sallar isha'i. Ta ɗauki mayafinta ta koma gidan Umma. Ta shigar ta Umma da ta ga fuska a tunkushe ta nemi waje ta zauna. Umma ta kalle ta bayan ta zauna ta ce, Khadija, me ya saka ki kuka? Na ga idanuwanki sun yi ja. Maimakon ta bata amsa sai sabon kukan da ta sake fashewa da shi. Cikin kukan ta ce, Abba ne fa, wai wani ya zo ya same shi yana so na, wai gobe zai zo mu gaisa. Murmushi Umma ta yi cikin farin ciki ta ce, alhamdulillahi, a ina yaron yake? Kallon fuskar Umma ta ce, Umma, ya na ga kina murmushin farin ciki? To Jannat, in ban yi farin ciki ba me kike so na yi? Autar mu ce fa za ta yi aure, ba dole na yi murna ba. Takaici ne ya hana Jannat magana, kawai ta zuba Umma ido tana kallon ta. Ta ce, Umma, yaya na baya nan, ba san inda yake ba, kuma ba san ranar da zai dawo ba, amma shine zan yi aure. Wannan abun ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba Umma. Tana gama fara ta miƙe ta shiga ɗakin Umma da gudu tana kuka. Da kallo Umma ta bi ta kawai tana murmushi tare da tausaya mata. Domin tun ba yanzu ba ta fuskanci soyayya tsakanin su, ba ta shakuwa ba ce kaɗai. Zukatansu sun yi nisa cikin ƙaunar junansu, kawai dukkaninsu ba su fuskanta ba ne. Ta san dole Jannat za ta sha matuƙar wahala in aka ce za a aurar da ita. Amma dole ta yi aure tunda shi Imran ɗin ba san ranar da zai dawo ba. Wataƙila ma ya mutu. Ajiyar zuciya ce ta miƙe ita ma ta shiga cikin ɗakin. Yammacin washe gari Jannat ta fito daga jarabawa. Tana zaune tana huta tare da duba littafi, daga can nesa ta ji an kwala mata kira. Ta juya ganin ƴar kilas ɗinsu ta saka ta mayar da hankalinta kanta tana faɗin, an ce kar wanda ya tafi za a yi presentation. Ɗaga mata kai Jannat bata ce kuma bata ci gaba da abin da take. Tana nan zaune ya 5:30, hakan ya saka ta miƙewa ta nufi hall ɗin da take tunanin a nan za a yi presentation ɗin. Hall ɗin a cike yake da 'yan kilas ɗin su, ta shiga ta zauna ita ma ana jiran malami ya zo amma shiru. Class captain ne ya miƙe ya fita don ya tambayi malamin. Dan jiran ya yi yawa sosai, bai jima bai dawo ya sanar da su malamin ya ce repeaters ne za su zauna, su 'yan fresh sai su tafi. Dan ajin aka yi ya zama kwata-kwata ba su 15 ba. Gashi magarba ta kawo kai. Suna zaman jira har aka yi magarba shiru, kowa yana jin tsoron kar ya tafi malamin ya zo. Ganin magarba ta yi saka dukkanin suka fito, kowa ya hanyar gida. Duhu ya yi, Jannat sai sauri take dan da nisa daga hall ɗin zuwa gate. Gashi wajen babu mutane da yawa, ga wajen shiru kamar daji. Sauri take sosai tana waige don tsoro take ji, bata taba kaiwa haka a makaranta ba sai yau. Kamar daga sama ta ji an ja hannunta da ƙarfin gaske, wanda hakan ya tilasta mata yin gaba. Ta bi bayan su kamar za ta kifa. Cikin duhu suke janta tana yiwu, amma wajen babu jama'a har suka isa wajen ciyayi. Sannan suka sake ta. A jikin bango ta rakube, jikinta na rawa, ta ce, su waye ku, me kuke so a wajena? Dukkanin su fuskar sa kulle take da bakin yadi, hakan ya saka ba ta ganin kowa a cikin wajen. Ke muke so kuma kanki zaki ba mu. Mun jima muna jiran ranar da za mu same ki, bata zo ba sai yau. Wanda ya ja hannunta ya faɗa yana kallon ta. Jin abin da suka ce jikinta ya tsananta rawa, ta durƙushe a wajen ta ce, don Allah ku yi haƙuri, kar ku yi min komai. Da hanzari wani ya karaso wajen ya bincike mayafin jikinta, hakan ya saka ta kwalla kara mai haɗe da kuka. Haske sa aka yi da fitila mai shegen haske, hakan ya saka su kallon wajen tare da barin wajen da gudun gaske ba tare da sun shirya ba. A gigice ta miƙe ganin sun gudu, tana kallon inda take ganin hasken kafin ta ga an haske an kashe ana nufo inda take tsaye. Musin ne ya karaso wajen ya kalle ta, bai ce kuma bai ɗauki mayafinta ya bata. Ta karɓa, jikinta har lokacin yana rawa. Ya sunkuya ya ɗauki jakarta da wayarta ya ce, mu je. Ai ba musu ta bi bayan shi suka fito daga wajen zuwa inda motarsa take. Har lokacin bata da natsuwar ta ba, ganin hakan ya saka shi cewa, ke nutsu Jannat, babu abin da zai cutar da ke, ina tare da ke. Sai a lokacin ta kalle ta fuskanci waye, sannan ta ce, na gode. Ta faɗa tana niyyar barin wajen, ya ce, ki zo na kai ki gida. Dare yayi, kafin ki samu abin hawa zaki ci ma ga hanyar babu mutane. Ɗan jim ta yi bata motsa ba, ba kuma ta ce komai ba.
Ya sake cewa, ki zo mu je, ba zan cutar da ke ba. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta shiga, shi ma ya shiga ya mika mata jakarta da wayarta. Ya ja motar suka bar wajen. Sai da suka fita daga makarantar ya ce, me yasa kika kai dare haka a school? Bayan kin san hanyar ba ta da kyau. Bata ba shi amsa ba sai kallon titi da take. Gabanta yana faɗuwa sosai, ta kasa ce mashi komai domin shi ma ba yadda ta yi da shi ba. Ganin hakan ya saka ya ce, ki daina kaiwa haka a makaranta. Ba ta gari sun yawa a cikin ta yanzu, ba da Allah ka ni ba da yanzu ba labarin na ake ba. Ajiyar zuciya ta lumshe ido ta jingina da kujera, ba ta ce mashi komai ba har lokacin. Fuskar ta ya kalla ya ga ta kulle idon ta. Eyelashes ɗinsa sun sauko kasa, idon ta sun yi zara-zara kamar wacce ta je aka saka mata. Wani abu ne ya zarga mutum daga kafarsa cikin ƙasan tun daga kafarsa cikin kansa. Ya ɗauke ido da sauri ya mayar kan titi, yana buga zuciyarsa na buga da sauri da sauri. Sai da suka tsaya a ƙofar gidansu ta buɗe idonta lokacin ana kiran sallar isha'i. Kallon shi tana mamakin ya aka yi san gidansa har ya kata. Amma da yake ba ta son wata doguwar magana ta haɗa su, ya saka ta basar. Ya saka ta basar, amma faduwar gabanta ya ƙaru, ta rasa me ya saka hakan. Littattafanta ta ɗauka da wayarta ba tare ta kalle shi ba. Ta ce, na gode. Tana gama faɗa hakan ta buɗe motar ta fice, ya bi ta da kallo. Murmushi ya lokacin da ya ga gidan da ta shiga. Lokacin da ya ga gidan da ta shiga, ya kwantar da kansa kan siyarin motar yana dariya kaɗan kaɗan. Dago da kansa yana sake kallon gidan kafin ya ce, plan 1 ya tafi yanda ya kamata. Ɗauko littafin ta ya wanda ya ɓoye a motar kafin ya ce, plan 2 yanzu za a fara shi. Sake yin murmushi ya ajiye littafin ya ja motar sa ya bar ƙofar gidan. Yana jin wani irin daɗi a cikin zuciyarsa. Jannat kuwa tana shiga gidan Goggo Umma da take zaune suka taso suna faɗin, alhamdulillahi. Jannat, ina kika tsaya haka yau? Zama ta ta ɗan dafe kanta tare da faɗin, kaina ne yake mun ciwo. Umma ta sake cewa, sani lafiya kike kuwa? Na ganki wani iri, me ya same ki? Goggo waya ta ɗauka ta kira Abba ta sanar da shi ta dawo. Sannan ta dawo da hankalinta ga Jannat take zaune hannunta riƙe da kanta. Umma, cewa aka yi mu zauna za mu yi presentation. Hakan ne ya ɗauke mu saboda mu da muka maimaita aji, to shine muka yi ta jira, kowa yana tsoron kar ya tafi a zuwa yi babu shi. Ya fada, amma babu malamin da muka gani. Kin san wanda muke maimaita ajin nan wani lokaci muna shan wulakanci kala-kala. Muka karaci zaman muka tawo hanyar shiru babu kowa, gashi babu haske. Ina ta sauri shine kawai wasu maza suka zo suka ja ni wani waje. Shiru ta yi ta sunkuyar da kai. Me suka yi miki? A tare dukkanin su suka tambaya cikin tashin hankali don jiran me za ta ce. Girgiza kai ta ce, Allah ne ya taimaka wani dan makarantar ya zo. Ganinsa shine suka gudu, shi kuma ya kawo ni har nan yanzu. Ajiyar zuciya Umma suka yi, Umma ta ce, alhamdulillah, Allah ya kara kiyaye gaba. Ke ma kuma karki sake yin dare a makaranta yanzu, inda ba don wanda ya taimake ki dan albarka ba ne da shi ma ai cutar da ke din zai yi. Ita dai Jannat shiru ta kawai bata ce kuma ba sai da aka gama jimami. Sannan ta mike ta shiga ban daki ta alwala ta tare da sallar magariba. Bayan ta yi dare ta isha'i, sannan ta ci abinci. Da sallama Abba ya shigo. Suka amsa kafin ya ce, Jannat, ɗauki mayafinki ki je soro, bakon da na ce miki zaki yana jiran ki. Idan ta ne ciko da kwalla ta kalli gogo ta kawar da kanta. Dole ta miƙe don ba ta da tajewa, ta ɗauki mayafin ta fita kamar yadda ya ce. Wata wani jima da fita ba ta da ta zauna a inda ta tashi. Abba ya ce, har ya tafi? Dagawa Abba kai ta a sunkuye kanta a sunkuye ya ce, masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Tashi ki je gidan Umma. Tashi ki je gidan umman naki kar dare yayi. Bata ce kuma ba ta miƙe ba musu, ta yi musu sai da safe. Gogo ce ta kalla ba ta ce, yarinya nan ba ta son magana aure sam. Gani take in ta yi aure Imran baya nan kamar ta ci amanar sa ne. Duka hankalinta ya tashi akan haka. Abu ya murmushi ya ce, mu ma dukan mu ba za mu so ta yi aure ba baya nan. Amma lalube muke a cikin duhu, Allah ya rubuta dukkan abin da zai faru. Mu zuba wa ikonsa ido mu ga abin da ya kaddaro mana. Allah ya sani ina ji a jikina Imran shine mijin Jannat, amma ta yaya, yaushe, duk shine ya sani. Haka ne, Allah ya zaɓa mafi alkhairi, ya amsa da amin. Jannat kuwa da ta shiga gidan Umma tun kafin ta zauna ta ce, ya kuka yi da wanda ya zo wajen naki?
Turo baki ta ce, na faɗa masa ina da wanda nake so, ya yi haƙuri. Me yasa kika aikata hakan, Janet? Waye wanda kike so din? Babu Umma, na faɗa ne don ya ƙyale ni kawai. Yanzu abbanki ya ji fa. Umma, ba ma zai ji ba. Ba zan yi aure yaya baya nan ba, Allah ya sani. Tana gama faɗa haka ta shige ɗaki ta bar Umma a baki buɗe tare da mamaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.